Karar fashe-fashe mai firgitarwa ta sake ratsa sararin samaniyar Gabas ta Tsakiya a daidai lokacin da ake zaton cewa ƙurar ta fara lafawa. Wani yanayi mai cike da ɗarɗar da rashin tabbas ya sake lulluɓe yankin Negev yayin da ƙarfin wuta ke sauka daga sararin samaniya. Ba wai kawai jiniyar gargaɗi ba ce ke tashi a wannan lokaci, a'a, ƙasa ce ke girgiza, kuma sautin fashewar abubuwa na karaɗe nisan kilomita masu yawan gaske, har yana isa ga kunnuwan waɗanda ke biranen Ƙudus. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, wani sabon shafi ne na rikici da ke nuna cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba tsakanin manyan ƙasashen guda biyu da ke gwabzawa. Kuma tambaya a nan shine, shin ina aka nufa da wannan makami mai linzami? Kuma me sojojin Isra'ila ke cewa game da wannan sabon mataki da ya zo ba tare da an shirya masa ba? Masu sauraro, idan muka duba yanayin da ake ciki, za mu ga cewa wannan lamari ya zo a matsayin wani sabon labari wanda sojojin Isra'ila suka fitar da shi awanni kaɗan baya. Rundunar sojojin ta tabbatar da cewa ta gano harbe-harben makamai masu linzami da aka harba kai tsaye daga ƙasar Iran zuwa yankin Negev da ke kudancin ƙasar. Wannan yanki na Negev ya kasance hamada ce mai girman gaske, amma sai dai yana ɗauke da muhimman cibiyoyin Isra'ila, wanda a yanzu haka ya fara zama filin daga. Wannan sanarwa ta fito ne daga bakin sojojin Isra'ila a matsayin sun samu nasarar gano inda Iran ta nufa da waɗannan sabbin hare-haren nata. Sai dai abin lura a nan shine wannan hari yana zuwa ne bayan wani ɗan lokaci da aka ɗauka tun jiya ba a samu kai hare-hare tsakanin ƙasashen biyu ba, inda ake tsammanin cewa watakila hare-haren sun fara tsagaitawa. Amma kamar yadda wakilin gidan talabijin ɗin Al'arabi Ahmad Jaradat ya tabbatar daga filin daga, wancan ɗan tsagaita wutar da aka samu na wucin gadi ne kawai. A halin yanzu jiniyar gargaɗi tana ci gaba da kuka a yankuna daban-daban a cikin Isra'ila, tun daga birnin Birsabi'a zuwa sassa daban-daban na yankin Negev. Mutane suna cikin yanayin firgici da tashin hankali sosai, kuma wannan shine karo na uku da aka samu irin waɗannan harbe-harben a yankin kudancin tun daga ƙarfe 10 na daren jiya, wanda a daren jiya aka harba makamai zuwa Negev da kuma Dimona, har aka ji jiniyar gargaɗi a can, sannan daga bisani aka ji a birnin Eilat wanda ke can ƙarshen kudancin ƙasar. To amma yanzu wannan wutar ta sake tashi, tana kuma ƙara bazuwa zuwa yankin Negev ta yamma da kuma kusa da iyakar Gaza. Wanda a nan ne ya kamata mu ɗan yi nazari kaɗan. Shin me yasa Iran ta mayar da hankali kan yankin Negev a wannan lokaci? Shin wannan yana nuna wani sabon salo ne a yaƙin, inda ake barin cibiyoyin jama'a na Tel Aviv ana komawa yankuna masu dabarun soja da kuma masana'antu? Idan muka yi la'akari da rahotannin da ke fitowa, za mu ga cewa akwai wani canji mai ma'ana. Jiniyar gargaɗi tana tashi har a kudancin yammacin kogin Jordan, wato West Bank, da kuma yankuna da dama a cikin Isra'ila, wanda wannan ya nuna cewa makaman da ake harbowa ba wai ƙanana ba ne, kuma suna tafiya cikin sauri tare da ƙarfin gaske. Sai dai tambaya a nan shine, shin garkuwar sojojin Isra'ila tana iya kakkaɓe waɗannan makamai yadda ya kamata? Idan muka duba yadda sautin fashewar ke isa har biranen Kudus, wanda ke da nisan kilomita 70 daga inda ake harin, hakan na nufin ƙarfin fashewar yana da girma matuƙa da gaske. Amma bari mu shiga cikin bayanin asalin abin da ke faruwa a halin yanzu. Wakilin da ke wurin ya tabbatar da cewa a cikin sa'o'i 2 da suka gabata an samu harbe-harbe zuwa Tel Aviv da ƙauyenta, inda wasu makaman suka fada a filayen da babu kowa. Amma tsakiyar dare an harba wasu makaman zuwa Haifa da yankin Galili da kuma Ashkelon. Amma a halin yanzu jiniyar gargaɗi ce take tashi daga wurare daban-daban kamar Arad, wanda ke nuna cewa akwai manyan makaman Iran da suke kan hanyar su ta isowa. Sai dai wani abin mamaki shine ba a ji karar gargaɗin a cikin garin Dimona ba, inda Iran ta tsananta hare-harenta a wannan lokaci. Domin garin yana da muhimmanci sosai saboda a cikinsa ne nukiliyar Isra'ila suke, wanda a kwanakin baya Iran ta ruka harba manyan makamai masu linzami na ballistic wanda suka yi barna matuka da gaske tare da jikkata mutane da dama. Sojojin Isra'ila sun bayyana cewa sun gano inda makamin ya nufa daga cikin Iran, kuma sautin fashe-fashe da aka ji a Kudus da sauran wurare da dama yana nuna cewa ko dai makamin ya sauka ya fashe ko kuma an yi yunkurin kakkaɓe shi. Rahotanni daga shaidun gani da ido a kudancin yammacin kogin Jordan da garuruwan Larabawa da ke yankin Na nuna cewa sun ji jerin fashe-fashe masu ƙarfin gaske, kuma wannan na iya faruwa saboda dalilai da dama. Ko dai makamin yana ɗauke da bama-bamai ƙanana masu yawa, wato cluster bomb warheads, ko kuma sojojin Isra'ila sun harba makami mai linzami da yawa don kakkaɓo makamin guda ɗaya daga Iran, wanda hakan kan haifar da ƙararraki masu yawa a jere. Bugu da ƙari, akwai ƙarin bayanai da ke fitowa daga kafafen yaɗa labarai na Isra'ila. Wakilin soji na tashar Channel 12 ta Isra'ila ya tabbatar da cewa an yi yunƙurin kakkaɓo makamin da aka harbo daga Iran. Sai dai har yanzu sakamakon wannan yunƙurin yana ƙarƙashin bincike, wanda wannan kalma ta ƙarƙashin bincike tana da nauyi a fagen soja. Tana nufin cewa sojojin na Isra'ila ba su da tabbas, ko kuma ba su shirya bayyana ko sun yi nasara ko kuma sun gaza ba. Wannan duka yana faruwa ne akai-akai a irin wannan lokuta. Wani lokaci akan yi nasarar kakkaɓo makaman, wani lokaci kuma akan gaza kakkaɓo makaman, inda suke bugun wurare daban-daban a cikin Isra'ila. Wanda ya zama wani babban ƙalubale da Isra'ila ke fuskanta a halin yanzu, musamman idan aka harbo makami mai rarrabuwa, wato cluster bombs. Wanda ko a daren yau Iran ta harba irin wannan makami zuwa Haifa, inda suka jikkata wani Ba'isra'ile tare da yin barna mai yawa a yankin. Irin wannan makami yana da haɗari sosai, wanda ko da an kakkaɓe shi, sassan da ke cikinsa na iya bazuwa su yi barna mai girma a wurare daban-daban. Wanda wannan shine dalilin da yasa ake kunna jiniyar gargaɗi a yankuna sama da guda 100 a lokaci guda idan aka harbo makami guda ɗaya daga Iran, domin tsoron inda waɗannan buraguzin za su faɗa. Sai dai wani abin lura a nan shine irin canjin da aka samu na yadda Isra'ila ke fitar da bayanai. A yaƙe-yaƙen baya, sojojin Isra'ila sukan fitar da cikakkun bayanai game da adadin makaman da suka harbo, wuraren da aka nufa da kuma adadin waɗanda suka yi nasarar kakkaɓowa. Amma a wannan karo abubuwan sun sha bamban. Sojojin Isra'ila suna yin matuƙar takatsantsan da ɓoye-ɓoye wajen fitar da bayanai. Ba sa bayyana adadin makaman da aka harbo daga Iran, kuma ba sa bayyana adadin da aka samu nasarar kakkaɓowa ko kuma suka faɗi a cikin ƙasar ta Isra'ila. A yanzu abin da suke cewa kawai shine mun gano harba makami, lamarin da ka iya zama wata dabara ce ta yin baiwa abokan gaba damar sanin irin ɓarnar da suka yi, ko kuma wata hanya ce ta rage fargaba a tsakanin al'ummar Isra'ila. A taƙaice, abin da muke gani a daren yau wani babban lamari ne da ke nuna cewa Iran tana ƙoƙarin faɗaɗa wuraren da take kai wa hare-hare a cikin Isra'ila, tun daga Tel Aviv wanda ke tsakiyar Isra'ila zuwa Haifa wanda ke arewacin Isra'ila zuwa kuma yankin Negev wanda yake kudancin ƙasar. Duk da cewa sojojin Isra'ila suna ikirarin sun harbo makaman, amma sai dai rashin bayyana irin nasarar da aka samu yakan bar ƙofa a buɗe ga hasashe iri-iri. Za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari don ganin ko za a samu ƙarin bayani game da inda makaman suka dira, musamman a yankunan Kudus da kuma Dimona. Amma abu ɗaya dai ya tabbata, daren yau ya kasance dare ne na rashin bacci ga mazauna wasu yankuna da dama a cikin Isra'ila da kuma wasu yankuna da Falasɗinawa ke zaune, yayin da ƙarar fashe-fashen bama-bamai ke ci gaba da amsawa a ko'ina. Za mu ci gaba da kawo muku ƙarin bayani da zarar ya fito. Ku ci gaba da bibiyar mu, sannan kada ku manta da subscribing da liking.